Wata kotu a Kenya ta ɗage yanke hukunci zuwa ranar Talata a shari'ar da ake yi wa wasu mutane uku da aka tuhuma da taimakawa 'yan bindiga kai harin da ya hallaka mutane 67 a shekarar 2013. Mali ta saki masu jihadi sama da 100 a wani ɓangare na tattaunawar sako wani fitaccen ɗan siyasar ƙasar. Dubban 'yan ƙasar Masar da suka gina gidaje ba tare da samun izini ba suna da wa'adi zuwa ƙarshen watan nan su gyara takardun gine-ginensu ko a rusa su. Wata kasuwar itace mai tarihi a Dakar, babban birnin Senegal, ta yi gobara a daren ranar Asabar, inda aka ci gaba da aikin kashe wutar har zuwa safiyar washe gari. Dubban 'yan Kenya sun nuna rashin jin daɗinsu a kan yadda Eliud Kipchoge ya zama na takwas a gasar gudun fanfalaki ta London a ranar Lahadi.